Na biyo hanya na ji Gimbiya tana shela tana neman matasan da ke garin nan.
Kai ko me ya haɗa ka da Gimbiya Fatu?
To wallahi ni kaina ban sani ba, amma dai na tabbatar da cewa da zarar na je yadda ake ciki zaki ci.
To shikenan, Allah ya sa mu ji alheri.
To amin amin. To zan je in ji halin da ake ciki.
To shikenan.
Na dawo. Kai. Halin da na ganta a ciki, gaskiyar magana abun ba a magana.
To kai kuma me ya haɗa ka da halin da ƙanwar Gimbiya ke ciki?
Wasu irin ƙuraje da suka fito a fuskanta, kai. Abun ba a cewa komai.
To.
Wannan shine dalilin da ya sa Gimbiya take magana akan lalle tana buƙatar matasan da ke wannan garin su taimaka mata domin zuwa neman ma ƙanwarta magani. Kuma lalle ina ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki alƙawarin cewa lalle za su je wannan daji neman wannan magani.
Allah ya yi kyau, me yasa tun farko baka zo ka nemi shawara ta ba, ko zan amince ko ba zan amince ba, za ka yanke ma kanka hukunci.
Na san cewa duk shawarar da na yanke tsakanina da Gimbiya ba abu ne wanda zai gagara ba. Na tabbatar da cewa idan na zo miki da magana ba za a samu saɓani ba. Don haka lalle na yi alƙawarin zuwa wannan dajin, bai kamata a ce na ɗaya daga cikin waɗanda za su yi ƙasa a gwiwa zuwa gurin neman ma ƙanwar Gimbiya magani.
Duk labarin da na ji akan wannan dajin shine zaka ce min zaka tafi, ya kake so in sa raina, ina kake so in sa kaina?
Ɗan lele na kenan, wannan magana haka ne, to amma kada ki manta shi fa tsautsayi baya wuce bawa a duk inda yake. Don haka ki kwantar da hankalinki, zan so a ce ki samu lokaci ki nutsu, ki yi shawara, ki ga me ya kamata ki. Amma dai ni ina da tabbacin cewa wannan hukuncin da na yanke ba na tunanin akwai matsala a cikin shi.
Zan yi shawara in gani.
Shi kenan, ba damuwa ɗan lele. Sai ka gaishe min da gida. To, sai anjima.
Gaskiya abin akwai ban mamaki. Daga faɗuwa sai kuraje sai ka ce mai aljanu.
Wallahi tallahi gogo, ni kaina abin yana ɗaure min kai. Abin tausayi gogo, a yanda na ji labarin yarinyar nan. Gaskiyar magana abin nan yana matuƙar bani tausayi gogo.
Sai an yi gaggawan nema mata magani. In ba haka ba, to sanadiyar ta kenan kuma.
Gaskiya ne gogo. Sai dai kuma na san cewa Gimbiya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba don neman makan wannan tata magani gogo.
Allah dai ya ba ta lafiya.
Amin amin gogo.
Allah ya kyauta.
Amin amin gogo. Ni zan zo in fita gogo.
To duk inda za ka shiga, ka riƙe addu'a.
Na'am. In Allah ya yarda.
Domin addu'a shine komai.
Gaskiya ne.
Kar kai wasa da addu'a.
Insha Allah gogo. Ai ba zan manta da irin tarbiyyar da kuka bani ba gogo.
Duk inda za ka shiga, ka riƙe addu'a.
Ba da matsala insha Allah.
Domin shi ne da'ima.
Gaskiya ne gogo. Ya ita ce abin da Shikenan gogo.
Ka rinƙa addu'a. Allah ya sauke.
To amin amin gogo. Sai na dawo.
Gona sai ga na ji ana shela. Ashe wai wannan yarinya kanuwan Gimbiya ba lafiya.
Ba lafiya.
Eh, ana neman matasa, ana neman samari, ana neman jarumai. To shi na ce bari in shigo garin in je in gani, duba in gani.
Ko me ke damun ta kuma oho?
To, waye ya sani? Ni dai zan dai leka dai fadan yanzu.
Yanzu
Wannan ki ajiye min shi. Zan nemo tafarnuwa. Wani laƙami ne na noma. Ana sa shi a gona. Ki ajiye min shi. Maza zan je in dawo ne.
to shikenan mai gida.
Yanzun nan Allah ya yarda.
Allah ya kai ka lafiya.
Zan je in ji me na faruwa. Ya shafe mu ko bai shafe mu ba. Dan na ji ana cewa da jarumai.
To, ai na san mai gida na jarumi ne.
Kin san mijin naki jarumi ne.
To mai gida, Allah kiyaye hanya.
Allah, ranar haka ne mafarki na kashe damusa. Allah.
Allah kiyaye hanya, Allah ba da sa'a.
Yana dawo. Yana dawo.
To ni dai wannan gimbiya Allah ya sa alheri ne. Oh! Shigowa mutum ya ma ke ya
Ba abin haushi ba. Nama na jan kare, abin haushi kawai. Matam! Matam!
Na'am mai gida.
Ni zan koma.
Haka dawo?
Na ba dole in dawo har da wuri-wuri ba. Ka ji wa duka shelan nan da ana yi, an tara matasan gari, an tara samari, an tara jarumai. Wai a kan yarinya ba lafiya za a tafi a nuna waye jarumi, za a je daji neman magani kan wangin biya.
Daji.
Eh, ba na masu magani ba? Ni na ɗauka wata damusa ne ta kwance za ta cuce jama'a. Ake neman jarumai irin mu mu je mu kama mu ɗaure.
Mai gida.
Ko kuma wani kura garken su ya kwance.
Mai gida, damusa fa ka ce. Mai gida, ka manta mage ka ji a ɗaki tana motsi da daddare ka kasa bacci. Amma yanzu ka ce damusa?
Mage. Tausayi ne. Ai kin san ni mage abin tausayi ne. Kin san mage dabban mata ne. A cikin gida ne Allah ya yi ta. Kukanta ma za ki ji nyau, nyau, nyau. Dole ne baka tausayi. To mage ba na so in taka ta akan kuskure sai in ji tausayi. Biki ji ba an ce kyanwa?
Haka ne?
Wasu kuma su ce Musa.
Haka ne?
Amma na maganan damisa ko zaki ko berewa.
Shi yasa nake son ka.
Sai na dawo. Ke dai kawai sai na dawo. Eh, sai na dawo.
Allah kiyaye.
Amin, amin.
Sannu. Mai gidana na kaina kenan. Wai ka ji wai damisa. Mutumin da in ya ji mage a cikin kwano na motsi ya kasa bacci, ya yi ta mutsu-mutsu yana ƙanƙama jiki ya kasa bacci, wai yanzu ya ce damisa. Yanzu da wani ya ji zai ɗauka maganar gaskiya yake yi.
Yara ba ka raba su da ɓanna. Yadda duk suka lalata bulan nan. Kai. Zai kam ai na yi maganin su.
Assalamu alaikum.
Ha, alaikum salam.
Ya lamura?
Hai.
Ya al'amura? Ana nan ana ta fama.
Wallahi to yara ne ke nema suke tafa mana ɓalaje yadda dai suka rarraba gullun nan.
Ai na biye ne gida aka ce mun kilan kana nan, ce shi kenan bara ne bai ka anan.
Au to eh
Kuma sai gashi kuma Allah ya sa kuma na.
Wallahi tallahi. To ya gari, ya al'amura?
To lafiya ƙalau. Ya aiki kuma?
A aiki alhamdulillah.
Ha, sarkin noma kenan, sannu.
Wallahi.
Wato dan maraya, ba komai yasa na zo gare ka yanzu ba.
To.
Illa wani abu ne ya kawo ni.
To fa.
Kana da labarin cewa Gimbiya ta yi shela akan tana son ta ga matasan wa'annan garin nan ko?
Kwarai da gaske. Ina da labari kuma in taƙaita maka zance dai ni kaina har na isa fadar. Kuma gaskiyar magana abin da na gani dai kam sai dai a shi.
Gaskiya haka ne, sabida ko ni a lokacin da na tsinci kaina a gidansu a fadar Gimbiya Fatima, wato yanayin jikin ƙanwarta gaskiya abin a tausaya mata ne.
Gaskiya ne.
Sabida kana gani ko cin abinci ba ta yi, ba ta cin abinci, magana ma ba ta yi. Gaskiya wannan abin a duba ne.
To.
Amma kuma ina da wani labarin kan cewa kana daga ɗaya daga cikin wani za su je wannan sa mata magani.
Kwarai da gaske muna ciki. Tunda kaga kamar ku dai da an taso ana tare tun da daɗewa, ku ba cikin gari kuke ba. A wannan kuma harka ce wadda yake ta daji ce ba ta cikin gari ba. Mu ɗin dai da ke zaune a wannan karkara mu ne mutanen da ya zama wajibi mu tashi mu taimaka. Kuma Allah yadda ina ɗaya daga cikin mutanen da za su tafi neman mu wannan baiwa Allah magani.
To, Allah ya bada sa, amma kuma na ji an ce dajin Kabusa.
Kwarai, wannan dajin dai da ka sani.
To, ɗan maraya, baka ganin cewa idan ka je za a samu matsala?
Banda abinka, duk matsalar da zaka samu a daji ai za a iya samun ta a gida.
Ba irin wannan matsalar nake magana ba. Wanda nake nufi anan shine kaga kai kadai ne a gaban goggo wanda take gani ta ji daɗi a rayuwanta. Kaga ba ɗan maraya ne, kuma bayan nan al'umman garin nan gabaki ɗai suna alfahari da kai. Saboda jajircewa da kake yi da kuma neman nan halalinka. Kaga kuma a zo a ce baka nan, to yaya mutanen garin nan za su ɗauki wannan abu? Kaga ba za su ji daɗi ba. Wannan shine. Amma wai dan mutum ya taimaka wa wani saboda ya dan warkar da wasu abubuwa ko kuma ya samu wani dama wanda Allah ya bashi zai tallafa wa wani bai tallafa ba, ai kaga ba zan iya sa wannan in ce wai a'a.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Ba na iya hana wannan ai.
Tafiya dai kam tunda an riga an yi niyyar ta kuma an yi alƙawari, to Allah da za a yi ta. Kuma maganar mutanen gari wannan ai su kansu hankalinsu ba kwance yake ba a yanzu. Saboda irin adalcin da Gimbiya Fatima ke yi, a ce tana cikin wani hali, dole dole in dai mutum na garin ne dole zai kasance cikin damuwa shi.
Wannan haka ne.
Wannan shawara kam alhamdulillah.
Babu komai, dama shi ka san Allah yana cewa duk wanda ya samu wani hanya ya ga akwai wani wanda yake neman taimako, idan yana da wannan hanya ya taimaka.
Gaskiya ne.
Saboda wannan aikin alkhairin da ka kudiri a cikin zuciyarka cewa zaka je ka samu mata magani, insha Allahu Allah zai taimake ka. Ni kuma dama abin da nake so na gaya maka shine in Allah ya yarda bayan baka nan zan rinka dubawa, ina biya baya, ina duba goggo na ga ya lafiyan ta yake.
Gaskiya ne. Ba damuwa insha Allah.
Babu komai insha Allah.
Madalla, na gode, na gode. Ai, alhamdulillah. Ai. Kaga tunda na gama gyara abin nan ne kaina, ai kamata ya kawai ta ƙara gona duba aiki. Kai. Allah ya kiyaye.
Ita masarautar nan ba tsohuwar masarauta ce, tunda ɗimbin tarihi gare ta. Allah ya ji kan magaji ɗan magaji. Allahu akbar. Ai lokacin da yake sarautar ta. Ai ita masarautar tsohuwar masarauta ce. Allah ya ji kan magaji ɗan magaji. Allahu akbar. Ai in abu ya rikice a lokacin ai sai mu da ni da waziri. Allahu akbar. Yanzu sai gimbiya. Amma duk da haka ai ta yi halin ubanta. Ƙwarai kuwa.
Baba?
Baba?
A'a, wane ne ne?
Baba, dan baba ne baba.
Ɗan baba, sannu ma, duk kuna lafiya, sannu fa, alhamdulillah.
Eh baba. Yawwa. Lafiya lau baba. Ya ƙoƙari. Ya girma.
Girma na kwanaki, kame ɗakin, duk lafiya lau da iyalan.
To kowa lafiya. A tana nan lafiya lau baba. Lafiya lafiya lau suke baba.
Allah muku albarka, Allah sa a gama lafiya, Allah tsawaita kwana, Allahu akbar.
Amin amin. Amin baba. Amin baba, amin baba. Eh amin baba.
Sanni, ƙoƙari gashi nan muna ta kewayawa.
Ya ƙoƙari. Ana tafiya. Gaskiya ne. Sannu sannu.
Yawwa, kuma ina ne gurin zuwan in ba fada ba.
To ina zuwa baba haka? Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai can na yi, Allahu akbar,
Gaskiya ne. Duk wanda ya ganka dama ya ga fada baba.
Allahu akbar.
Gaskiya ai ku kuke da tarihin fada a hannunku.
Ai nan na tawo, nike tunani nake cewa Allah ya ji kan magaji ɗan magaji. Allah ya ji kan wakili da waziri.
Allah.
Allahu akbar.
Allah sarki.
To lokaci ne, wata ran sai ka ji muni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kamar yanzu ne, Allah sa a gama lafiya, Allah maka albarka.
Gaskiya ne. Amin amin baba. Amin amin.
A'a, wani gurin za ka ko kenan.
Eh amin. Eh ina so in je in ga abokina maja yaƙi ba? Eh eh ai
To, maja yaƙi, Allah sarki shi ma ku ai da an ganni ne.
eh to.
Baba ina kwana an fito ka Allah muku albarka.
Amin baba. To amin baba.
Allah sa a gama lafiya.
To baba rayuwa kenan ai menene rayuwa?
To kuma menene?
Ai in ka bi sai a bi ka.
Ƙwarai ku, ai shi ne aka ce au kairan au sharran.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka aikata shi za ka ga.
Gaskiya ne baba.
Allahu akbar.
Ai baba rayuwa kenan. Ai in ka bi sai a bi ka.
Ƙwarai ku,
Kamar su waye da suka banɗare ga suna ai ka gani ai ba a bi su ba.
ai shi ne aka ce au kairan au sharran.
Ai gaskiya ne baba.
Allahu akbar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Iko.
To ya za a yi haka rayuwa ta? To baba wannan takalmi eh da wai na ga ya tsufa ne ko in canza ma ne.
Wannan, ai wannan ca ake ma wani in ya gani sai ya ce kwale-kwale ne. Jikoki wani sai ya ce baba ai kwale-kwalen nan naka in rafi ya kawo shi za mu hau mai fito. Na ce ba kwale-kwale ba ne takalmi na ne. Tun wani barista da ya sai man su ne ka gansu.
Canza ma in so maka wani.
A'a ai za a canza ɗin shi ma dai na ce gara ma ka ban kuɗin.
Na ga gashi nan kamar kaji sa sha ruwa a ciki.
Ai kwa suna sha. Kaga in ne alwala na shiga masallaci to da na saɗe nan ƴan laimar da ta gudada sai ka ga duk sun zo suna tsotsa.
Eh eh suna tsatsaga.
Eh, in ka bani goro ma sai in ci, ka ga magogina nan ka gan shi.
Allah da iko yake. Gaskiya ne. A to shikenan.
To da abuna nike yawo goron ne ma na yas.
Eh eh a to tunda haka ne sai in kawo ma kuɗin ai ba kana fada ai. Sai an jima.
Ƙwarai ku, nan ka yi ko.
Eh eh zan je in ga majayaƙi.
To a gaisa shi, a gaida shi, Allah muku albarka, a sauka lafiya.
Zai ji insha Allah. To madalla baba. Amin amin. Eh muna nan dai da abokanan mu munafukan nan.
To dan Allah a riƙa haƙuri, a riƙa haƙuri.
Munafiki ne baba. Munafiki ne baba.
Ku yi koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan baba. Sallallahu alaihi. To baba duk mutumin da ya je gidan surukai na ya je ya yi ta kai maganganu baƙaƙen maganganu duk lokacin da zan tuna ba zan manta shi ba baba.
Ba fa daɗi, ba daɗi, amma a riƙa haƙuri.
Ka gani? Wallahi.
In aka gani a kau da kai, eh, a riƙa haƙuri.
Shikenan baba. Gaskiya ne. To shikenan baba.
Allah maka albarka.
Amin nagode.
To madalla, sannu fa.
Yawwa.
A'a, ita rayuwa ai haka take. In ka bi a sannu sai a bi ka.
Allah ne ya taimake ki. Allah ya ƙara miki girma. Eh, ginin sarauta gaba sarauta bayan sarauta. Gimbiya gimbiya. Ai in sai samu ne ranki daɗe. Da kin ɗan yi gulbi gulbi ki cire buli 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 ki ɗiba karas. Eh, ko ba haka ba ne baba?
Allahu akbar, haka tuna min da sarki magaji.
Allah ya taimake ka. Mai girma ya rima. Eh, mai murmushin zinari.
Allahu akbar. Magaji ɗan magaji, jikan magaji, Allah ya ji kan sarki waziri.
Gaskiya ne baba. Amin, amin.
Amin.
Allahu akbar, Allah ya ji kan sarki wakili.
Amin.
Amin baba.
A'a,
Amin.
Amin baba.
Allahu akbar, Allah sa ku bi halinsu.
Amin.
Sarki magaji lokacinsa, Allahu akbar. Kakanka ne kai ma, ai kuma ku ne sarauta.
Gaskiya ne.
Kakan Yarima ne ka gan shi na sarki magaji.
Gaskiya ne.
Ba wanda bai sani ba.
A yau kuma wannan wuri ai ba ƙaramin wuri ba ne, wuri da tsohon wuri.
Baba, baba, ka fa narko tusa.
Wawan sarki ba ma iya haka da kai.
To baba.
Kai dai da ka ɗebi alala ka je ka yi.
To baba. Ya
Ai duk ahalinsu ne, su sarki waziri, duk ahalinsu ne.
gaskiya ne.
Allah ya zamanin ki gimbiya ya sarki.
Gimbiya ta ansa.
Allah ya yi maki abin da ke damun ki gimbiya. Allah ba binta lafiya. Allah sa a gama lafiya. Zan ki daɗe.
Gimbiya ta ansa.
Watan na lura wawan sarki da kai da baba akwai son ba da dariya.
Gaskiya ne.
Ayo kuma Yarima a ce fada ba a nishaɗi.
Gaskiya ne.
Ai shi ne ake ɗan samun walwala a zukata.
Kware kuwa baba.
Shi ne ai.
Allah ya taimake Yarima, Yarima mai murmushin gwal, mai murmushin zinari.
Allahu akbar. Allah ya ji tsangwani magaji.
Wawan sarki za ka iya bani dariya amma to gimbiya ce dai. Anya.
Allah ya taimake ki. Gimbiya jinin sarauta, gimbiya ƴan sarauta. Allah ya taimake ki. Daman ina so in zanta maki wani labari. Tun da na biyo wanga gulbi, na haɗu da ɗinɗime mai tirela. Da na ga ta tsaya ni ne nan na ƙarasa ta yin ɗauke ta bisa ka. Ban yi birki ba sai inda na kawo ta sai ƙofar gida. Saboda tayoyinta ma su huta. Ko ba haka aka yi ba baba?
Yo ina zan shaida tun da ban gani ba ni wawan sarki. Wannan zance naka da ji ai ƙarya ce.
A'a baba, ba ma haka da kai baba. Tirela ce fa na ɗauko ta far ɗingime miya na kawo ta a kai. Na kawo ta cikin yankin nan. Allah ya taimake ki.
Ai wannan masarauta da kake ganin ta ba ƙaramin masarauta ba ce ba. Kai ma wannan wawan sarkin kakanka ka gada. Ma'a.
Yawwa.
To ko ma'a ba ya mana ƙarya haka. Abin da za mu yi roƙon Allah ya ba Binti lafiya ƙanwar Gimbiya Fatima.
Amin, amin, amin.
Ke ma Gimbiya Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya ba Binti lafiya. Allah ya sa ka fara ki.
Amin, amin baba.
Allah ya ba Binti lafiya.
Amin baba.
Abin da mu ba yau muke ba. Kakannin kakannin su ma tare muka da su.
Gaskiya ne
Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Ran gimbiya ya daɗe. Allah ya ƙara miki lafiya.
Gimbiya ta ansa.
Masadanki fadawanki. Gaisuwa nake gimbiya.
Gimbiya ta ansa a nemi wuri a zauna.
Gimbiya ta ansa.
Da fatan ka sanar wa jama'an gari da sakota.
Da sako sako ko ina na bi na yi shaida kowa ya sani gimbiya. Allah ya ƙara miki lafiya.
Gimbiya ta yaba da kai san kira.
Gaishe ka san kira. Gaishe ka san kira.
Ka dai samu dai san kira dai, ka dai shiga dai gulbin dai su shomon dai ko.
Duk na bi kowa an riga an gaya masa. An faɗa masa gidan malam da ke yana.
A gyara zama, a gyara zama. A gyara zama.
Kai ya ɗarko tusa.
Ka je ka sanar wa mutanen gari su ci gaba da shiryawa, gobe za a fita.
An gama gimbiya.
Allah ƙara miki ɗaukaka ya sarki.
Ana sake fa haka.
Gaba salamun baya salamun. Ɗan gidan malam ko za ta suke wallahi gimbiya. Ai ko su aka yi. Allah ya ƙara miki lafiya.
Haji abin da gimbiya.
Fata dai kina lafiya.
Yanzu ɗan maraya ina nan akan bakan nan da kan tafiya. Ba za ka bar maganar tafiya dajin kawo kusa
Dalilin na tafiyan nan ba da za a ce na canza. Kada ki manta duk talakawan da ke wannan yankin babu wanda baya yaban gimbiya irin taimakon da take da tausaya wa talakawa. To ta yaya za a ce wani abu ya taso wanda zai danganci lamarinta a ce mutum ba zai iya taimakawa ba kuma yana daidai da
Ni dai babu inda za ka je gaskiya.
Cin dalilin na ki kwanta da hankali. Wannan taimako na riga na alƙawari zan miki. Menene ai ba ciki?
To ya magana auren nawa?
Kada ki samu damuwa magana auren mu da zarar na dawo in Allah ya da za a yi magana. Ki da kanki san cewa ina son ki wanda
Ba inda za ka je. Ina ji labarin dajin da an ce ma akwai abubuwan tsoro ban tsoro da yawa.
Lalle na ki kwantar da hankali. Abin duk da zai iya cutar da ke a wani guri ko kana gida idan da rabon zai faru da kai sai a faru da ni. Kwantar da hankali kai da zarar na dawo za a yi magana ki.
A'a, ni ba inda za ka je.
Gaskiya ile na ba zan iya canza wannan magana. Ki yi haƙuri. Ba zan iya canza wannan magana. Ki yi haƙuri. Saboda haka ni zan tafi.
Ni ba inda za ka je Allah.
Kar ki sake shiga gabana akan wannan lamarin. Ki rabu da ni kawai. Kin ga tafiya. Na gaya miki kar ki sake shiga gabana ko?
Me za ka yi da shi da? Wata mafara. Ɗan wata mu? Kai, kalli nan, ni ne namiji uban maza nan garin ɗan bara uba. Ba a yi ba, ba za a da ka ɗaga hannu ka da ƙyalle ni billahi lala ta gwayar rantsuwa gara ka ɗaga ka bubbuga wa babur. Kai, ɗan lelen za ka mara nan? A turuwa a gidan namu tun a zamanin zamunna a history ba ba taɓa ba sai yau. To billahi lala in bacin ma tana son ka tantini da na aika ka. Alƙur'an tambaya ka ji.
To amma ka tambaye ta me ya faru?
Lele. Mene? Bari in ji rizal mara kyau ka ga aiki da cikawa. Dajin ina? Kutuma kuma in ka je ba kila ba zai da ba ko kanwa. Da ka kai rufa mana asiri dan bura uba.
Kaga.
Kanwa ya je? Yau ba za ka ba. Wannan daji ya haramta a gare ka.
Shikenan yaya.
Ta.
Na yi alƙawari, na ma Gimbiya alƙawari zan tafi wannan dajin.
Wace ce akwai gimbiya da tafi kanwata? Kutuma.
Kaga.
Gimbiya. Ya suke da gimbiya kanwa?
Wai ita ma son shi take yi.
Da gaske.
Ni fa ba zan je nemo wa Gimbiya magani saboda ina son ta ba. Taimako ne ne amma ya tsaya saurare ni. Na ji alƙawarin da na ɗauka, ina so kai ka ɗauka ka cika shi. Dajin ka busa ne, idan har baka so in je, kai ka je a maimakon.
Ban shan gulafa. Ba na shan eya ne, amma kanwa. Kin ji ba abin da yake dan billahi lazi da ranki ya ɓaci gara ni in fasa dajin nan a ce ba ni domin soyayyar ku ta ɗore, amma kai ka je can a samu wani kadamarin ya je ya janye ka. Ƙarya ne, ni ne zan fasa jejin nan ɗan fatar ba ai aikin maza dan maza aka san sa. Kawai ka mance durin wannan kai mu ka zuwa mu ka dawowa ba da irin kuso lobiyo karen 'yan mata ba. Karen da ba ya son ya ji kuwa wai ya zai ya kama naman daji. Ku kanwa me kike so? Ina yake? Durin ma ku kanwa kai! Ai kai na ne dan bura ba in ba tun tana yi da kai da tuntuni ka daɗe a sheƙe.
Yaya. To shikenan yanzu yaya.
Ta
Yanzu dai wannan alƙawari na riga na ɗauke shi.
ba
Dan haka ku yi min afuwa in je in dawo akan wannan al'amari. Na riga na yi alƙawari kuma goggo ta riga ta san na yi alƙawarin.
na
Matuƙar ban je wannan dajin na taimaki Gimbiya ba, goggo na ba za ta taɓa jin daɗi akan alƙawarin.
eh wani abin ne zai same ka?
Amma dai komai alƙawari a kan alƙawari cika.
To ka bari za mu yi eya ne. Idan na lallashi ɗan wuta ce eh to za ka ji iso har eh ba barin fasa ciki.
To shikenan.
Ɗan wa taka mai wani ko?
Ban zuwa da yaro wai har ya sa mana ido wai ya bai gan mu a gona ba.
Gaskiya ne nake gaya ma.
A'a, abin da nake so da kai. Kana ji ko?
Ina jin ka.
To ni da noma sai dai in ga ana yi.
Gaskiya ne.
Kuma ni da gona sai dai in kalle ta in zo in wuce.
Wannan haka yake.
Yanzu ka duba yaron nan dan maraya.
Wannan haka yake. Eh, ɗan maraya ba?
Shi ko yaushe safe, rana, kai magariba ma a can, sallan isha ma a can yake.
A gona.
Ina zan iya wannan abin?
Me kai ni?
Bayan ubana ya noma ya tara ya ije.
To.
Ni in je gona.
To.
Haba.
To yanzu zuwa gona in ba wahala ba, zuwa noma in ba wahala ba, mutum zai je nema.
Ka san muka tafi yanzu fa sai magariba.
Yanzu kai yanzu
Gaskiya ne.
Ko da mun yana mu tafi da fitila ma bayan isha'i mu dora.
ka gansa na. Maraya. Salamu alaikum.
Barka dai.
Ma ya banya.
Maraya sanin ku dai.
Tulu.
Muna lafiya eh.
Ya banya sanin ku.
Wai
Tino. Eh, barka dai.
Ya gari.
ina za ku je ne haka?
Neman halas.
Gona za mu tafi wahala.
Gona? A'a. Wai shin kai maraya gonan nan dai baka iya barin harkar noman nan dai? Kai kenan koyaushe gona gona.
To banda abinka Malam Tulu, idan na aje noma kuma me zan yi?
Su da an magana ko sai gargajiya gargajiya gargajiyan nan wai ba a canzawa ne wai ku.
To
Ko da kuka je kai aka samu kuɗi.
Bari su gama.
Malam Maraya. Haba gona da daddare, gona da safe da yamma ba gajiya.
Bari su gama. Ai magana zanen bunu ce.
ka sani ho ni da noma haihata haihata.
Allah.
Ga alama nan.
Ba ni ba noma tunda an tara an ije.
Gaskiya ne. To amma ai kai ka ce.
Sai dai in ci in ta da kai.
To ka kiyaye ƙarshe.
Eh?
In an ci da banza a mulkin baya, Wannan mulki ne da a tattalin arziki a koma gona.
A wannan
Duk saccin banzan ku kai ni ba. Kaga na koma gona.
karkonka za ka duba. Karkonka za ka duba.
Da wannan ɗan marayan kullum in ya tare a studio da bakin kiɗin piano ya tsinsu ba sa miƙewa.
To,
Kaga ya koma gona, ka san akwai dalili.
Gaskiya ne.
Ha?
maraya.
Sai ka ɗin maraya wallahi.
Ko?
Maraya.
Sai ka irin shi.
To.
To wai ma tsaya, wai ma tsaya, wai ma tsaya.
Allah. Mm.
Kai fa da iyayenka a raye gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kai ma haka da iyayenka a raye gaba ɗaya.
Mm.
To ni daban da kowa ba a mutu an ban mun komai ba, idan na zauna me kake so?
Sarki.
Kai.
Gaskiya ne maraya.
Da fa ina da tarihi shi wannan fa ka san bai da ban ya riƙe ma kalangu, wannan ya riƙe ma kalangu.
Sai ka yi. Mm.
To yanzu gaba ɗaya kiɗan kalangu ma an koma bege kafin a sa kiɗan aiki ne.
To fa.
Kai kuma ka je ƙofar gidan gala ka tare duk sai an yi facin ka dinga ishan jama'a da maula, mun riga mun san komai. Ko ba gaskiya ba?
Ina ya banya?
Gaskiya ne Malam.
Ku kiyaye ƙarshe, na bari muku bayani. Ku kiyaye ƙarshe, ko ba gaskiya ba? Ita dai noma toyin arziki ne.
Gaskiya ne Malam. Gaskiya ne.
Da haka mu mun san tarihin kowa, zo mu tafi neman halal.
To.
Tara mana abin wani
Zo mu je.
Ubana ya tara.
Eh, shikenan.
Eh.
Zo mu je.
Ka gan su. Allah kiyaye.
Rannan da ka zo da kake magana fakin da ka zo da abokanka ba kai kake sa baki ba.
Oho.
Shi dan dogon in ya riƙe kalangu, in ya riƙe kalangu ya fara dukar kalangu ko to sai mafata in fa dan bunsuru ya gan shi za ku ga uban gudu, saboda ai da fatan tauri ake kalangu.
To fa.
Shi dan dogon. Shi kuma wannan wanda yake cewa ya fasa.
Eh.
Kullum yana ƙofar gidan drama sai an yi fakin din mashin ko mota ya tara goma goma.
To Allah ya sauke.
Wai uban shi ya tara.
To Allah ya sauke.
Dalle su, zo mu je.
Mu dai muna gona.
Mun yi nan.
Maji yaƙi, daga ina kake kuma haka?
Iya. Wai na ɗan je ina can labi ne na tsaya kuma sai na ga wannan ke na ga cewa duk gidan nan dama tsintsiya ta yi karanci, bari in siyo in kawo miki.
Yanzu saboda Allah maji yaƙi, wai kai me yasa baka da aikin yi ne kullum? Kowa yana da abin da zai yana tsaya wurin gimbiya sai kai kaɗai.
To ni shikenan iya yanzu tsintsiya ma da na gani na siyo, maimakon ni ba wani abu da zan yi a gidan nan a ce na kyauta sai na kawo tsintsiya abin farin ciki ba za a ce ban yi daidai ba.
Kowa yana da abin yi saboda Allah maji yaƙi sai kai dai kai ka tsaya gidan gimbiya? Maji yaƙi, haba da Allah.
To yanzu na sai inda kika dosa. Kina nufin dai saboda kin ga ina tsayawa bayan gimbiya shi yasa ke ta bullo da wannan al'amurorin. Kuma kar ki manta ni fa ni ne majayakin wannan gari kuma ni ne jarumi a cikin wannan gari. Yanzu a tunaninki duk wani abu da zai bi ya fi shiga ya fita dole ni nake lura da shi. To kuma idan na tsaya bayan ta menene a ciki tunda yake min irin wannan maganganu iya.
Ni ba shine nake so ba. Kai ma ka zama wani kamar inda kowa ya zama.
Yanzu dai shikenan tunda haka kike so yanzu duk abin da kika ce in yi na ji zan yi. Yanzu haka ya miki?
Haka nake so.
To mu shiga daga ciki.
To shi kenan.
Kai iya kenan ke da iya dai kawai shi kenan.
Maji yaƙi kenan.
Ni na kusa dai kawo miki sadaka gidan nan ko dai ka daina min wannan abin da kike yi.
To ai gara ka kawo min, gara ka samu abin yi.
Baka iya ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam ka dawo.
Na dawo Mero. Salele.
Sannu da zuwa malam.
Yawwa Mero, kuna nan kuna ta abun nan.
Eh, ka dawo malam.
Wallahi Mero na dawo, ca ne bari in zo in dan kawo muku abin da ya samu, in ma koma wannan ai na koma.
Malam, kai kullum baka gajiya da mana ɗawainiya wallahi.
Ai nauyi ne da Allah ya dora a kaina, ya kuma kamata in sauke shi. Sauke shi shine in taimako hidima, ko ba gaskiya ba ne?
Shi yasa kake ta ƙare mana hidima saboda in ƙara girma in ƙara kyau yadda za a rinƙa gani na.
Wal to in ba za ki manta ba, mu nawa muka yi takara a kanki? Sani 2SB ya je, Muhammad Shoman ya je, ina wannan.